Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Tare da mu kuma akwai ɗanwa mai suna Brother Ibrahim. Ina ce maka salamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma family?
Alhamdulillah, ina lafiya, da fatan kuna lafiya.
Mu ma muna nan lafiya, alhamdulillah. Za mu zo mu engage kan wannan episode na shiri mai suna Me ke faruwa a duniya, wato sirrin rashin tsaro daga Najeriya. Ka san babban magana ne, domin abin ya yi wari inda kake a Bauchi da kowane ɓangaren arewacin Najeriya musamman kuma muna ji, amma ka je ma kaman kudancin Najeriya ma kama abin ya fi sauƙi wurin, ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake, Brother Fuad. Hidiman tsaro kan abu ne wanda ya addabi damu ce dukkan ɓangarori, babu kudu ba arewa a Najeriya.
Gyara zaman ku, za mu fasa kwai, za mu fasa kwai mu sha ruba. Wannan kwai yana da wari, in an fasa ba shan romon da ko dai kwai mai wari aka fasa ana shan romon shi.
A'a, Brother Fuad, wannan ai dai a toshe hanci da baki ma gaba ɗaya.
Babu shan romo ga, za mu dai fasa ne mu baku. Mu masu sauraro kuna son romo mu baka, mu ne babu sha. Babu sai wannan romo ga. Brother Ibrahim, wato Kasan Najeriya, duba, ba ƙaramin kasa ba ne.
Na'am.
Wato Duba, kaga ni ina ƙaunar Najeriya sosai sosai.
Gaskiya ne.
Wato kaunan da nike ma Najeriya, kowane bakin mutum da mutumin kirki kuma mutumin Africa ya yi kaunan ƙasar Najeriya. Domin ƙasar Najeriya ita ne wato tana nan da kamar jijiya ne na bakake, musamman kuma na Africa da kuma worldwide gaba ɗaya. Gaba ɗai. Ka gane? Domin ka
Uwa maba da maman Afirka.
Maman Afirka kenan. Ka gane?
Na'am.
Kisa duk wanda ka fahimce wannan, ka ba Nigeria irin kula wanda ta deserve. Domin da duba yau inda Nigeria tana nan kaman United States of America ne, da bakakin America, da bakakin Australia, da bakakin Canada, bakakin UK, Europe, South America, da za su yi waso su ne suna gudu suna shiga Nigeria su je su live wurin nan.
Wannan haka yake.
Da haka zai
Gaskiya ne. Da an yi abin da ya dace kan da sosai Turawa da Chinawa da kowa
za a zo wurin nan ne a zo a yi wannan Exactly.
ya nemi albarka ƙasa.
Amma me yasa ba ya yi wannan abin nan? Saboda sha'anin tsaro. Ko?
Eh, gaskiya ne, saboda Brother Fuad, tsaro, kowa yana tsoron idan ya shigo, dukiyansa da ransa yana cikin hatsari da zai iya fuskanta, domin dubi da yadda za ka jana maganan kidnapping da sauran abubuwa marasa daɗi. To kaga ba wanda zai zo ya sa dukiyansa da kuma kansa a cikin halaka.
Gaskiya ne. Duba ma wannan bawan Allah gawo, sarkin Gobir da suka zo suka kama shi. Wato wannan video nan da ya yawon nan, akwai mutane da dama, Brother Ibrahim, wanda yake ya firgitar da su, ya sa suna da niyya ma su je Najeriya su je su settle, sun gudu, ba su yarda su tafi wurin nan. Ka gane? Yana shake confidence na investors da kuma bakin da suke so su je Najeriya ziyara, ba su zuwa. In kai ne ka gana kama irin wanga manya-manyan mutane da talakawa ana musu wannan walakanci, Brother Ibrahim, da girman Allah, ka je ziyarar nan ko baka zuwa?
Gaskiya, Brother Fuad, ba zai yiwu in zo ba, dubi ga first class emir a ce har an iya kama shi, kuma ga irin abin da ya faru a kansa na marar daɗi har ya kai ga rasa rayuwansa. To ina ga kai kuma ordinary wanda za ka je ƙasar nan? Kaga shi dai sarki na farko wato uba ne na ƙasa, kuma za a iya cewa yana da ma ɓangaren tsaron ma akwai abin da ke takawa ɓangaren tsaro a cikin community. Amma duk wannan alfarma da wayannan titles ɗin duk aka karya su har aka iya ɗaukansa. To kaga ina ga kuma mutum wanda za a iya cewa shi ba ma sarki ba ne kuma bayi da irin wannan title ɗin, kaga dole ya ji tsoro ya tsaya ya ki kawo wato kansa domin gudun kar wannan al'amari ɗin ya faru a gare shi.
Gaskiya ne, Brother Ibrahim. To yanzu bari mu suma wannan discussion ga Brother Ibrahim da masu sauraro on Cable FM. Suna na Fuad Umar. Za mu fasa kwai amma ba mu shan romo domin kwai mai wari ne. Wannan kwai kuma kai shi mu ba mutanen agu-agu su mun fasa su su sha. Kasan mutanen agu su dai kowane abu mai wari-wari kazanta dai su suna taba.
Gaskiya ne.
Sun yi amfani da shi. Brother Ibrahim, akwai wani bawan Allah ne, wato mutumin Nigeria ne, kuma yana cikin manyan 'yan sanda ko ba babba ba ne masu kishi cikin 'yan sandan. Ka gane? Wanda suke kaunan ƙasar Nigeria. Wato, ya mini wani bayani tsakanin shi da Allah, bayanin da ya yi ya girgiza ni, kuma ya sa na kara fahimtar wannan shanin rashin tsaro da ake ciki daga Najeriya. Kaga Najeriya ana cewa kaman sojojin ba su da yawa, ya kamata a kara su, ko ba haka ba?
Yes, wannan haka yake. Akwai ƙarancin manpower na jami'an tsaro, especially sojoji a Najeriya. An daɗe ana faɗan wannan al'amari sosai.
Ta wannan bawan Allah na ya ce wai maganan nan ba shine matsalan ba. Matsalan shine akwai sojoji da yawa, amma wani aiki suke yi ma ƙasar Najeriya? Wai shine tambayan da ya kamata a yi. Sojoji suna nan. Wani aiki ne suke yi ma ƙasar Najeriya? To ga inda magana yake. Brother Ibrahim, mafi yawancin wannan sojojin ga wa kake ga suke ma aiki?
To, Brother Fuad, ni dai a tunani na sojojin Najeriya an ɗauke su, wato babban primary assignment nasu shine su kare ƙasa, wato su ba da tsaro wa ƙasa da kuma wato su kare dukiyoyin al'umma da kuma wato su kansu al'umma ɗin, wato ya zama to ko da irin border attacking in za a kawo hari wa ƙasa su kare, da kuma abin da ya shafi 'yan fashi da makami, kidnapping da sauransu dai. Wannan shine ainihin aikin da aka ɗauki jami'an tsaro su yi. Duk wani abin da zai zo daga baya to yana bayan wayannan abubuwa guda biyu ne, wato kare ba da tsaro wa ƙasa da al'umman ƙasa da kuma kare dukiyoyin ƙasa da kuma dukiyoyin al'umman ƙasa.
Well put. To wannan abin da ka faɗi haka nan ne, aikin da aka doke su su yi kenan, amma ya baka mamaki mafi yawancin sojojin Najeriya ba aikin da suke yi kenan ba. Kaga sojoji, most of aikin sojoji shine su defend kasa, internal da kuma external. Amma kasashenmu daga Africa ba mu da yaƙin da muke zuwa, ba yaki. Ka gane ko? So da yawan matsalolinmu suna nan cikin gida ne. To kuma tsaro kuma na cikin gidan kuma most of the time aikin 'yan sanda ne, polisai su ne aikin su kenan. To yanzu tsakanin 'yan sandan nan da kuma sojojin a cikin Najeriya akwai janin jaka. A wato 'yan sandan suna gan kamar sojojin sun ƙwace musu aiki, aikin da ya kamata su su yi. Wani irin aiki ne? Kagan sojojin Najeriya da suka kasance ba su da yaƙin da suke zuwa, Najeriya ba ta da yaki da wani kasa. Aikin da suke yi shine suna zuwa peacekeeping mission. A doke su daga Nigeria sai su je Liberia, su je Congo, su je Zimbabwe, su je Sudan. Wuraren da yake ba zaman lafiya sha cire wasu kidayayyu cikin su su je wannan mission nan. In sun gama sha dawo da su gida. To in sun dawo gida, Brother Ibrahim, me suke yi? Me suke yi? Ka gani? Abin da suke yi shine sun dawo gida sha kai su barracks, a ba su wurin kwanciya da abinci suna ci. To amma wannan zaman da suke yi wannan wurin nan, waɗanda suka je mission suka zo nan suna samun wani kuɗi from United Nations wanda sojojin da ba su samu dama su wannan tafiyan su ba su samu wannan kuɗin nan, ba su samu.
Haka ne.
She su zauna suna cikin barracks. To, an waye gari kamfanoni cikin Nigeria sun fara doko wannan sojojin wanda suke zube daga barracks nan, suna ba su aiki na su provide musu security.
Domin kar a kidnap musu wato executives na kamfanoninsu. Ka gane ake yi? Suna dokansu, suna ba su aiki. To wannan sojojin nan kuma da aka zuba su daga barracks nan, suna karɓan wannan aikin nan domin wannan aiki an fi biya, ya fi abin da gwamnati zai ba su. Ka gane ko? Shi yasa
Kamar private suke biyan su kenan.
Private kenan, kuma an fi biyan kuɗi ya fi abin da gwamnatin Najeriya zai biya wannan sojojin. Saboda shi ya sa sojojin nan in suka tashi suna zuwa su provide security ma kamfanoni cikin Najeriya. Domin ka tura soja ya je cikin unguwan talakawa je wannan aiki, nawa za a biya shi? To saboda wannan gashi nan sojojin suna provide kamfanonin mai, kamfanonin da suke mining, kamfanonin da yake an zuba millions of dollars ki su make sure kaman yan ta'addan da yan bindigan ba su zo su fitine manyansu. To shine aikin da majority of sojojin suke yi in suna nan daga barracks nan, lokacin da ba su je peacekeeping mission nan ba. To wannan anyan ga da shi suke ciyar da iyalinsu. To kaga yanzu aikinsu ne su zo su ba da tsaro kar yan kidnappers su zo wannan kamfanonin. Sai gwamnati kuma ya ce yana so wannan sojojin guda-gudan su je daji, su je su kada yan wato bindigan, su buga su, su gama da su. To yanzu wa'anga sojojin ga in suka je suka gama da wannan yan ta'addan da yan bindigan, wannan kamfanonin da suka doke su aiki da su suke samun manyan kudadensu, bayan sun gama da yan bindigan ga, wani aiki za su koma su je su yi yanzu? Kagan za su koma barracks nan ne su je su zauna wurin nan.
Za su koma barracks su gaba da zama.
Shi yasa sojojin nan da yawa na nan nan ba su da wannan niyya su yake wannan yan bindigan nan, domin saboda su ne wannan kamfanonin suka doke su aiki, suna biyan su kuɗi su samu abinci. She ka ce kaman gwamnati ya ce su je su yi wannan fadan nan, to ka gan ba shi cikin interestin su, domin wannan kuma sana'ansu ne. Shi yasa in yan sanda, yan bindiga da yan ta'addan in suna wannan aiki nan, kagan sojojin sun samu wannan aikin da kamfanonin suka sa su, su kasance suna wurin ana biyan su kuɗi na provide musu tsaro. To wannan conflict of interest ne. Shi yasa, Brother Ibrahim, babban matsala ne gwamnatin Nigeria ta bari sojoji su shiga wato private field da suna aiki da kamfanonin suna ba su security. Ya kamata a ganina a kawo wani rule ko wani law da zai hana iri wannan private ana an privatize wato security agencies na Nigeria, inda yake suna auna yawan kuɗin da suke samu su je su provide wannan tsaron. To gashi yan sandan nan da su suke Nigeria, polisan su suna da ba su da wannan dama su je peacekeeping mission na su, aikin su duka aikin gida ne cikin Nigeria na aiki yake dukansu. Yasa yan sanda su yana cikin interestin su, amma su kuma akwai lokacin da ake kiransu su je su ba da wannan private wato security na, amma most of aiki na yana zuwa ma sojoji. Sojoji, ka gane? Shi yasa ya sa yanzu ga danda abin ke faruwa ne, in ka duba a Nigeria, ka duba, ka kwanta da hankalinka ka yi tunani. A Nigeria yanzu so nawa kake ji wai yan sanda za su cikin wani convoy, an tare su, an yi an karɓi bindigoginsu, an karɓi motocinsu? So nawa kake ji? Ba ma jin wannan. Sai dai mu ji kaman sojoji an tare su, an ƙwace musu kayan makaman yakinsu, an karɓi bindigoginsu, an karɓi motocinsu. To me yasa yan sandan in su suna wannan tafiyan ba kama su a musu wannan? Ka lura? Da wuya. Amma ka gan ga sojoji da convoy sun je an ƙwace musu bindigogi. To shine wasu ke fadiwa kaman wannan sojojin nan da an fito musu ba su fadawo, suna ajiye bindigogi su ne kawai su koma. Domin shi yasa ka gan yan ta'addan sun fito, sai ka gan suna riƙe da manya-manyan bindigogi. Irin bindigogin da ake gan su hannun yan ta'addan nan ba bindigogin yan sanda ba ne, bindigogin sojoji ne. Shi yasa lokaci ya kai ya kamata a duba alakan da wato wasu sojojin suke yin Privately, wanda yake bai ba su dama suna provide security ma talakawa, domin suna auna kuɗin da suke samu in sun je su provide tsaro na private company compared to abin da government yake ba su su je su yi. Bai adab sai su kiwiya, su yi sakaci, ba su show interest cikin wannan abin nan. Brother Ibrahim, take it over.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, kai maganganu kuma maganganun nan duka hakan suke. Sai dai akwai abin da ni na ɗan duba ciki, shine ita wato gwamnati ita ne da take da haƙƙin wato turawa da kuma hanawa. To, menene dalili na farko da ya sa har su wayannan sojoji suke take interest na su je su ba wa wayannan private sectors ko private organizations, kamar su kamfanunnuka da kuma sauran ko foreigners ma da ga suna kula da su? Don sadly ba za ka taba ganin wani contractor foreigner wanda ya zo ƙasan nan da za ga babu wani jami'in soja ko mai kula da shi ba, ba zai yiwu ba, saboda menene? Halin da ake ciki. To kaga za mu iya cewa gwamnati in dai har ta san da haka kuma ta bari, kuma su suka yi adopting, suka ga cewa wato wannan aiki din ya fi ba su kuɗi gamin ma fiye da wato monthly salary nasu da ake biyan su. To kaga za mu iya cewa ya kamata gwamnati ta duba wato albashin su kenan da ake ba su firstly. And also bayan haka kuma abu na gaba shine wato welfare. Da mun sha gani da karantawa, za ka ga wayanda aka tura su kamar fada da mutanen da suka shafi su Boko Haram da sauran mutane, wasu ƙungiyoyi da suka fito haka masu fada da gwamnati. Za ga su sojojin da suna faɗan allowances ɗinsu ma baya zuwa hannunsu. Kuma ko idan aka kashe su, muna da abokai da yawa, muna da yan uwa wanda suna ciki, za ga an kashe su, gwamnati ba ta biyan hakokinsu wa iyalansu. Za ga iyalansu suna barracks, an ba su notice, an kore su. Da irin wayannan abubuwa ɗin duka yakan sa wayannan sojoji su ce to gwamma ma kawai mu nemi ne mu samu abin da za mu gina kanmu, tunda wato ita wannan gwamnati da ta ɗauke mu ba ta san muhimmancin mu, ko kuma ta sani ma ba ta muhimmanta mu. A game da za ga 'yan siyasa suna tafiya da jami'an tsaron nan duka sun kwashe su, wanda ya kamata su ba da tsaro a cikin gari ko kuma inda ake buƙatan su, inda ake wayannan faɗa kamar su North West, su bandit da sauransu, a kai su. To sai ka ga ba a kai su inda ya dace, dai ka ga ana kai su inda menene za a samu kuɗi ɗin. Wannan abun isa kuma, Brother Fuad, su wayannan sojoji ɗin ai ba sa posting ɗin kansu wayannan wurare ɗin, posting nasu ake yi. To kaga su waye suke posting nasu na posting? Domin ba wani soja da zaka je ka samu yaron soja a wuri yana aiki na samu shi ya kai kan shi wurin. A'a, akwai wanda yana office shi yake posting, an tura wani na an tura wani. To wayannan masu posting ɗin, su wayanda ake musu wannan services ɗin, akwai wani special packages da suke ba su na ganin cewa menene sun kare su daga wannan wurare ɗin. Akwai jihohinmu na wato North East inda wannan Boko Haram ya yi yawa, akwai kamar Borno, an san su, su Baga da sauransu, suna hidiman kifi da sauransu. Menene kwa da noma, sojoji har sun taking over wayannan mutanen wurin, suna faɗan cewa ga abubuwan da suke tafiya. To menene ka haka? To kaga su wayannan jami'an sun ga cewa suna ana samun kuɗi. To daga inda kuma wato jami'in da shi zai baka tsaro ya ga ya ɗanɗana daɗin kuɗi, ya ji daɗin kuɗi, to kaga shi ma ba zai iya sadaukantar da mene ransa ko kuma lafiyansa domin mene ya kare al'umma ba. Domin menene? Ya san daɗin kuɗi, ya san in an yi kaza an yi kaza zai samu miliyan kaza. To ba zai so ya yi irin wannan yanda sojojin da za mu ji ana cewa soja ya je an yaƙi, an kashe, an yi kaza, ya tare kaza da sauransu da sauransu ba. To wannan shine babban major problem ɗin, wato akwai siyasa a cikin al'amari ɗin wanda dole sai an cire wannan wato siyasa ɗin a ciki, an zo an yi ainihin aiki ɗin. To Brother Fuad, abu na kusan da na ƙarshe shine su wayannan jami'an tsaro ɗin, ko da wasu za ka akwai masu zeal son su yi aiki ɗin tsakaninsu da Allah, wato su bauta wa ƙasansu, su ba da tsaro ɗin da sauransu, mun gaggansu sosai an yi su. To amma me yake tarihinsu, ya yake karewa? Sai ka ga an menene, An nemi a dankwafe su ko kuma an nemi a kawar da su ma, sabila da ba a son irin wannan ci gaban su, ko kuma a kawar da wannan al'amari ɗin, a bar ɓarna, sabila da ana amfani da ɓarnan ne domin ana samun kuɗi. Kaga idan aka kawar da wannan ɓarna ɗin, kuɗin da ake budgeting ake warewa domin a dinga cirewa akan wannan. A budget ɗin Najeriya shekarun da suka wuce duk muna ganin tsaro shi yake ɗaukan mafi yawan kuɗi, kuma kuɗin tsaro babu wani bincike akan shi. In aka ce 1 trillion ne ya tafi akan tsaro, babu wani wanda zai zo yi bincike yaya aka kashe wannan kuɗi ɗin. To shi yasa ake amfani da abin, wasu suna azurta kansu, wanda is too wrong, abu ne ba mai kyau ba, kuma ana karsara wasu da ga wasu har garuruwansu ake ɗaga, wanda idan da yi election misali, abin da muke gani ne a zahiri, za ga an ɗibi jami'an sojoji mota mota sun kai kaza, an kai su wajen zaɓen nan, Brother, wanda rabin su kai kwatan su, 1 over 10 nasu aka ɗauka aka kai su wani jejin da ake kidnapping ko jejin da ake wani faɗan Fulani da makiya. Wallahi ba za ka taɓa jin wannan faɗa ɗin ya ci gaba ba. To amma saboda me? Ba a da interest a bari a ci gaba, saboda ana samun wannan abun ya zama kamar saniyan tatsa da shi ake amfani wajen cire kuɗi. To shi yasa ba za a so wato a bar wannan al'amari ɗin ba. Wannan shine abin da yake faruwa a cikin Najeriya, kuma dole ne wato zamto an yi gyara akan al'amarin nan. In har da a iya ba da tsaro wa foreigners da suke zuwa da kuma kamfanunnuka da aka je kamfanunnukan su suna aiki safe, yan kaza suna aiki safe, ana ba su tsaro, to me yasa su kuma yan ƙasan ba za a iya ba su tsaro ba? To kaga ni ina ganin akwai ayan tambaya a cikin wannan al'amari din. Wannan shi ne dai wato ɗan abin da nake dubawa nake ganin kuma yake tafiya guda.
Awesome. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim kuma yana nan tare da mu. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akwai resources mu da lambobi mu da ake ɗauka kira duk lokacin da muke have a discussion. In kana da wani contribution, you welcome ka call in, ka zo ka ba da naka fahimta. Amma ku tuna, Qibla FM ba zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Qibla FM ba kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga gonan shi da takalmin ƙarfe da hulan ƙarfe. In ba ka ba, kaya ya sauke ka. In ba ka sa takalmin ƙarfe ba, kaya ya sauke ka. Hulan ƙarfe kuma ba ka sa ba, kusa adarin kusa za a yi maka, kana ji pa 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 kanka. Brother Ibrahim, abin yana da ban tausayi, domin yanzu haka inda kake, in ka kidaya mutanen da ke wurin, mu doke shi, in ka kidaya unguwanka, sai ka kidaya mutane kamar 10,000, 10,000, ka gane ko? Mutane 10,000. Kaga akwai adadi cikin American ga misali 10,000 nan, akwai adadin da dole shan samo wato security agency da za su kula da wannan mutane 10,000 nan da kuma zamansu. Dole ne, dole ne. To amma a Nigeria da na je na yi bincike na, za ka ga shago ɗaya za a buɗe a unguwa. To tsaron da za a ba shago ɗayan nan ya fi abin da za a ba mutane 10,000. Ka gane? Wani babban kamfani ɗaya za a zo a build, amma tsaron da za a ba kamfanin nan, mutane 10,000 na ba su samu wannan tsaro. Wannan shine gaskiya.
Haka yake.
Shine gaskiya. To ka gani, to ya kamata ga su yi tunani su wa aka fi kama. Ka taba jin wai wani yan ta'adda da yan bindiga sun zo sun kidnap wani company, sun doki company sun tai da shi? Ka taba ji?
Babu, no.
To ta yaya za ta kaka kuma za a zuba mutane yan jami'an tsaro su fi yawa, kuma wannan abin da baya kama shi a kai shi daji? Ashe na wanda ake kama su ake kai su dajin nan, su suka cancance wannan tsaron nan. Ka gane ko? Shi ya zamana kaman ba kulawa da wannan mutanen, sha jana focus kan wato wannan kamfanonin nan. Eh, wurin sana'a ne kuma yana provide for the economy, amma dai rayuwar talakawan da ake kamun su, the ordinary people, su ya kamata a duba. Yanzu haka in ka kai kara daga wurin yan sanda ko wurin sojoji, in ka ci unguwanku akwai barayi da kuma sun yawa, Kuna nema a increase muku security. In ka tafi wurin nan, in kai sa'a, za ka ga wani dan sandan da zai zo wurin nan da safe yana bayan a daidaita sahu kan shi zai zo ne zo wurin nan, in kai sa'a. Ka gani?
In kai sa'a.
In kai sa'a zai zo
Ko ka ɗauko shi a cabanka, ka nemo mashin ka ɗauko shi a bayan mashin ku tafi.
Ka gani? Amma kamfanonin nan in suka yi wannan requesting nan, washe gari za zo musu, kamar yadda wannan dan sandan da yake ya san shani ya muna magana, za a zo da su ne, da kawo su ne 100 a zuwa su ba su wurin kamfani ɗaya, ce wai su kiyaye kar komi ya sami wannan arzikin kamfani, mutanen da ke aiki wurin, a make sure kamar da safe, amma sauran mutanen garin ba ruwan kowa da su. To shi yasa ya kamata Shi yasa ka gani ana fadiwa kaman in dai aka ci gaba da irin wannan strategy nan, an samu lokacin da matasan za su shiga dajin nan su je su ce, domin su ba su da kuɗin da za su karɓi private security.
Ba ruwan kowa da su.
To tun da ba su da wannan kuɗin nan, she ka gan kamar ya kamata su yi abin da zai help su. Ka gani? Zai help su. Shi ne dalili. Na'am, go ahead.
Wannan, Brother Fuad, ya sha faruwa. Za ka ga akwai ƙauyukan da wadda ba na kama suna ba, an shasha a zo da a yi attacking ɗin wani wurare. Daga an kira shugaban police na wannan wurin, abin da zai fara faɗa shine, "To fa ka gudu." Shi wanda ya kira din fa ya ji an ce ya ce an yi attacking, zai ce masa, "To fa ka kafa ne ka samu wani wuri ka ɓuya, sabila da na farko motar mu ba mu da mai a ciki, ko bayan ba mai to ba mu da ammunition, ko bayan babu ka ji a mutanenmu ba sa nan suna on duty." Zai yi ta baka excuses marasa daɗi. To ma cire ma wanda ma ka kira, Brother Fuad, a hanya ya sha faruwa, yan fashi da su tara hanya, bai wuce 1 kilometer ga inda checkpoint na su jami'an tsaro ba, da a ba su report na game da ana attack a so so place, so so distance. To abin da ya kamata ne ba za su je su attacking wannan ba. To amma ba abin da zai faru shine bayan sun gama delay tactics nasu, Brother Fuad, ne su ɗauki jiniya su kunna. Kagan suka sa siren, me kake expecting su wayannan jami'an tsaro da su yi? Ai su wayannan masu ɓata gari wanda suke fashi ɗin da su, kaga dole za su gudu. Wannan alamu ya nuna maka cewa su suna tsoron abu biyu. Su ma jami'an tsaron sun zama jami'an tsoro, suna da tsoron wasu abubuwa. Do system ɗin akwai abin da daga farko da na faɗa, su ma akwai welfare nasu su wanda su ya kamata da a ba su na aiki ɗin ya tafi smooth, ko sun ana denying nasu. And then kuma ko da bayan mutum ya mutu ya gani abubuwan da suka faru akan abokan aikinsa, abin da gwamnati take yi, to kaga dole dai sai an samu total gyara ne a system ɗin ana so yayi working, kuma a samu abubuwan da ake so kamar yadda ake misali da ƙasashen Turawa ko kuma wasu wato ƙasashen wato Afirka. Gaskiya, Brother Fuad, ba mu da kayan aiki kuma ba ma son yin aikin. In kuma an samu masu yin aikin, ba so su yi aikin, Brother Fuad.
Wani bawan Allah da ka ce ya show mana support, Imaduddin Mikael, throw 50 stars at Kibla FM. Appreciate it. Da Imaduddin Mikael, muna ce maka wa salam wa rahmatullah, kai kuma hafizahullah. Wato Brother Ibrahim, in ka muka duba shanin da kyau, gaskiya akwai wasu sarki nan da ka kama shinga, wato sauran sarakan nan za su so kamun su ne. Rubuta ka ce ni na faɗi, wannan sarkin ga za su soma kamun sauran sarakan nan ne, musamman waɗanda yake suna jin kunya su yi magana game da rashin tsaro. Ka gane ku? Za su kamo su ne, kuma ni da ke gama sun kamo su, domin duk lokacin da suka yi wani abu hakan ga, ba su samu wani sakiya, ba su samu wani response. Yasa sun ci gaba suna yi, sun ci gaba suna yi. Shi ne matsalar nan. Kamar da na gaya maka, daga ƙasar sunan shi Colombia, South America, zamanin cikin 1990s Sun samu rashin zaman lafiya da kuma kidnappers nan wanda yake suna kamun mutane. To wasu matasa da suka ga abin ya dame su, ya ci musu tuwo a kwarya, sai su kuma suka organize kansu. To sun yi ƙoƙari sun gane waɗanda suke a ta'addanci da kuma danginsu cikin gari, sun gano su. Ka gane ko? To da suka gano su yanzu, Brother Ibrahim, duk lokacin da aka zo aka kidnap wani, sai su ma su je su kidnap dangin waɗannan yan bindigan. Ka gane ko?
Yes, vice versa.
Shi yasa lokacin da yan bindigan nan suka ce wai a sako musu kuɗi kaza, shi a gama Bello Turji, kai kuma babanka ko rafaninka an kama shi, gashi nan. Ka gane ko? Mafari a baka kuɗin na sha gwada, kana gwada bidiyon baban wani ka kama shi, sai kama gwada bidiyon babanka an kama shi.
Babanka an kama shi.
Kana cewa kaman
ko wani kawunka ko wani, yes, wani mamanka.
Kana cewa kaman a kawo maka kuɗi kafin ranar Litini, sai ka kuma a ce maka kai kuma ka kawo musu babansu kafin ranar Talata. Kana ce musu kaman baban wani da ka riƙe shi nan kun koma da shi lahira, sai su masu ce ga babanka ya tafi, ya riga wancan ma zuwa, gashi nan.
Yes.
Da shi suka magance matsalan Colombian nan, abin ya zo ya bari. Yanzu yan ta'addan wani na nan ma yana cewa ya kama baban wani, sha ce mishi a an je makarantar 'ya'yanka an kwashe su biyu. Ka gane ko? An ƙwace maka 'ya'yanka guda biyu wurin nan, dole ka bar wannan ta'addancin nan. To Nigeria an kusa yin irin wannan abin, kuma in aka so mai irin wannan abin nan, to ya kawo babban matsala. Shi yasa ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari, wani abu aka yi faru, a yi gaggawa a je a kawo wani sakiya. Ka gane ko? Domin ya hana matasan nan dokan, wato doka a hannu, domin sun doki doka a hannu, in sun shiga dajin nan, abin da za a yi Najeriya bai daɗi, bai kyau. Za a yi ta ne.
Gaskiya ne, Brother Fuad. Ai wato in tura ta kai bango, Brother Fuad, kowa zai nema wa kanshi mafita. Idan har gwamnati da jami'an tsaro aka ga dama su ne last hope na talaka. Idan to har aka ga su in ba za su bayar wa talakawa abin da suke so ba, kuma akwai gwamnoni ma wanda mun ji su da bakin su sun faɗa cewa talaka ya nema wa kanshi wato hanyar tsaro. Kaga ya nemi bindigansa da sauran kayan da zai iya kare kanshi. To kaga dole ne organize kan ya zama dole, tunda dama ta mutane na arewa akwai tsarin da dama suke tuntuna na farauta da sauran taimakon kansu. To kaga menene, sai a fita yi aikin gayya. In an kama baban wane, sai mutanen gari su taimaka a haɗu da mutanen anguwa da 'yan uwansa kan dama ba sai an faɗa ba, da abokansa, duk wannan su suna cikin team ɗin. Sai a fita a shiga jejin nan, tunda su wayannan wanda suke jejin nan fa ba mala'iku ba ne, mutane ne irin ku, masu ƙafafu biyu, masu kunnuwa biyu, da komai iri ɗaya, kuma har kuna waya da su. To menene a ciki? Sai ku shiga jejin nan kawai, mutuwa kuma kowa ya san dai mutu.
Ni dai gaskiya wannan mutanen nan su bari talakawa da mutanen kirki lafiya. Ga ya sunan Mutazila, mutanen Mutazila su ya kamata suna shige da su dajin nan su kwashe su dai. Wannan mutanen Mutazila ne suna fitina addini, ka gani? Su ya kamata.
Gaskiya ne.
Bello Turji.
Su ya kamata su je.
Su ya kamata Bello Turji su ba da haka ba talakawa da mutanen kirki ba.
Abun da akwai abun cin rai, akwai abun tausayi a ciki.
Ya sara.
Inda za ka ga wayannan al'amura suna faruwa, dole akwai wayanda suna bayan wannan al'amari din. Don ba zai taɓa yiwuwa haka wayoyin da suke waya da su ma, Brother Fuad, a ina suke samun caji?
Na suke samun caji?
Datan da suke sawa suke TikTok suke, a ina suke? Man mashina da suke hawa, wa yake supply musu mai?
Duba,
abincin da suke ci, wa yake supply musu?
Brother Ibrahim, gashi nan yau ga da muke magana yau ga, wato shi Bello Turji, wannan dan ta'adda mai fitina rayuwar mutanen kirki, ya sako wani video da yake magana cikin video nan da yake in ka duba bayan nan gonan masara ne, kuma bayan kuma gashi na kana kallon sky, ba wani wuri deep woods yake ba, wani wuri ne da yake kayan kaman plain sight ne da in aka jefa wani drones ɗaya biyu ya gama da shi, ya gama da shi. Ka gani? To yanzu ga wani lokacin da ake maulidi, She aka ce wai sojojin Najeriya sun jefa wani abu ya hallakar da mutane wurin maulidi na.
Eh, masu maulidi daga Tashan Biyu daga Kaduna.
Da wannan sojojin nan suka je, su Bello ba gansu cikin wannan abin da aka ganyen maulidi na, ba gansu ne.
Eh, to gaskiya zai yi wuya a ga su Bello kan, Brother Fuad, gaskiya. Su Bello kasan suna rayuwa a ƙarƙashin ƙasa ne. Su kuma yan maulidi suna rayuwa a saman ƙasa. To dalilin kenan da ya yi wuya ba za a iya ganin su Bello ba gaskiya. Ni a tunani na kenan.
A irin bidiyon da nake gani nan, bidiyon da nake gani ya gwada
A waje kake ganin su Bello?
Bello an gwada shi, gashi nan Bello ya son shi Turji, bayan shi ga gonan masara, an shuka masara, ga kuma sama kana kallon clean, ga shi na magana. Ya yi magana zance sarkin Gobir. Yau yau na gan bidiyo na ya yi magana batun sarki na yake ba da wasu excuses, magana agu-agu. Wannan duka yana gwadawa kaman in an tashi neman shi Bello Turji na, ƙaramin aiki ne an same shi, amma wasu ne kaman ban samani sun tashi su yi wani aiki ba.
To ai Brother Fuad, abin da zaka ƙara bincika kai, kwanaki da masu zanga-zanga suka fito, ya har an kama masu daga tutar Rasha, har telan da ke ɗinka wannan tutar Rashan an samo shi an kama shi. To amma imagine kaga su Bello Turji kuma wanda suka shekara, wanda laifin su ma babba ne, ina ga yafi daga tuta ko kuma ɗinka tutan Rasha, amma su ba a same su ba. To kaga zai dawo akan magana na da ne kenan nake ce maka akwai wayanda ba sa so abun ya tsaya, dan abun ya tsaya wato kuɗin da ake warewa na ɓangaren tsaro za a ce yanzu to ai babu an bar cire wannan kuɗi.
To ku kuma ku Ga tutar Najeriya mai kyau, kun je kun doko tutan na Wagner kuna son ku kawo shi Najeriya, dole aka kama ku, dole wannan na ina bayan wannan aka kama ku.
To ai Fuad, Dalilin da yasa a'a, kai na san dole da aka goyi bayan kakkamawa, dalili ko shine Shi Rasha ya gagare ku, ya gagari shi wannan tsoho mai faɗuwa mai farfadiyan, wato Joe Biden.
kaka kama ku. Eh, ni na ta inda za ku kawo wannan abin da aka kama ku.
To kaga tunda ya gagare Zelensky shiga NATO, to kaga ku da ku goyi baya, kuma ma kama ma ni ina ga da hannunku a ciki.
Ba, Aka kama ku.
Akwai hannunku a ciki.
Inda kun tsara wurin nan ga Nigeria, ga flag in Nigeria, beautiful.
Akwai hannunku.
Ku je ku doko flag wasu yan ta'adda kuma kuna ta rigima da shi. Aka kama ku, ba shugaba Bola Ahmed Tinubu, Mr. President. Kaka kama su. Ka kama su ka tayar su. Mu aje wannan
Menene Bahaushe ce, Hausa sun ce wai idan mutum ruwa ya ci shi ko takwabi ka mika masa zai kama. A wannan condition da talakawan Najeriya suke ciki, sun duba sun ga wato Rasha ita ne dai za ta zama wasu wato ba wai da maceciya ba.
Mu je kan topic wannan yan ta'addan da suke fitinan.
Tun da gagane ga shi dai ya hana Zelensky da dukkan wannan NATO da ta'addancin da duka suke na NATO da
Wannan ba shine maudu'in ba. Wannan duka ba shine maudu'in ba.
Kai ka kawo ai da kace kuma a kakkama masu a kama tela. Kaga yanzu kai ma ka goyi bayan a kama tela a bar Bello Turji.
Ah, Bello Turji. Bello Turji je da sannu sha'ani ko shi an kama shi domin abin da yake yi na kuma abin da ke ci mini rai ne Bello Turji da ya fito yau kuma kaga ce zo na karanta wasu ayoyi. Kaga abin da ya ci mini rai kenan. Ya zo doki ayoyi yana karantawa yana magana kamar wani bawan Allah, amma shirme yake yi. Ka gani, ka ce kan musulmi ne kana ta fitina. Kuma abin da ke da matsala ke da asali da Bello Turji yake yi shine sa lafazin kabilanci cikin maganganu shi. Shine babban matsalan da nake da shi da magaganunsa, domin kai Bello Turji ka zo kana magana sai kana zancen wai an yi ma wasu Fulanawa kaza kaza kaza. Kaga wannan nan kabilancin nan da yake so yana da dangerous. Fulanawa nawa ne kuma kai Bello Turji ka kashe da yawansu? Ka gane ko? Yasa kar ka zo ka yi kaman kana fadan Fulanawa ne, yaudaran na kenan, shakkencin da yake yi kenan.
Kowa ya sani.
Shi yasa ya kamata wannan abin da ya bari, ya bar wannan wawanci. Gaskiya abin da yake yana da asali.
Ka gane, Fulanawa da Hausawa da suke wurin nan dukansu suna samun matsala, suna samun matsalan da ya shi Bello Turji da mutanen su suka kawo musu. Sai sa wannan abin da yake yin nan, ya bar sa wannan lafazin kabilanci ciki. A gaskiya gaskiya yana da dangerous. Irin wannan maganar shi nan ya kawo rabuwa daga Zamfara, ake wannan fada tsakanin Hausawa da Fulani nan. Irin wannan magana ya take advantage nan ne yake jejjefa wannan kalmomin nan. Ba ka ba, ni har yau da nake magana ban ga wani mutumin Fulani da yanda yake yana supporting shi ba. Sai dai ya ce mini kaman mutumin da yake suna aiki tare da shi tun da. Amma mutumin Fulani ko Hausa wanda ke Nigeria, wanda ke da iyali, wanda ke so alkhairi ma iyalin shi da 'ya'yan shi, ba kana za ya ce ina support Bello Turji. Shi yasa wannan na karin mutane su accept, kar su accept. Kar su accept.
To, Brother Fuad, ai wannan magana da ya yi, ina ga duk mai hankali ma ba wai ba zai karɓi wannan magana din ba, domin suwaye suka tsira a cikin wannan al'amari da ke faruwa? Shin Fulanin yanzu sun tsira kenan ko kuma Hausawa ne suka tsira? Ka gani, kowa ta riga da ta shafe shi, sai dai kawai wannan za a cewa wato dole ne zai nemi abin da zai kama domin menene ya zama ya nemi wanke kanshi. An san shi mai laifi ne, to amma dole sai ya kama ya ce kaza ne ya faru, sai ya wanke kanshi. Bari mu ba da misalin abin da ya faru daga kasan ku dai. Sorry, ba na son kai comment, amma na san da ka iya yin comment, kamar abin da harin da aka kai wa shi wannan Tsohon shugaban kasan ku, wato Donald Trump, harin da aka kai masa a wajen campaign, inda shugaba Biden ya fito ya ce Iran ne suka sponsor shi.
An kama da shari mun wanke kanmu.
Kuma a shekaran jiya ko jiya yake cewa a shi ya san Biden ne suka da Democrat suka yi ƙoƙarin su hallaka shi, wanda duk duniya an san suwa suke bayan harin, amma ya suka fito da sauri suka ce ga wayanda suke harin. To wannan kusan irin maganar da shi Bello Turji kenan yayi, amma duk mutane sun riga da sun san wato gaskiyan al'amari, abin da yake wato tafiya a ƙarƙashin ƙasa. Kuma kamar yadda ka faɗa,
Wannan magana kaga duka mun ajiye shi gefe yanzu. Ba abin da nake son mu yi ne ba, shi Bello Turji na mu bi shi cikin dajin nan yanzu. Bari mu ajiye wannan shiri, mu bi shi cikin dajin nan. Ka gane ko? Ya kamata mu kamo shi.
Ko ba mu bi shi ba, Allah da ya yi shi yana tare da shi, kuma ya san yadda da ya da shi. Akwai wayanda sun zo fiye da shi a takiranci.
Na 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 irin Ba haka za mu yi wannan ba.
Allah ya yi maganin su.
Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tura su Khalid bin Walid su je su yi maganin mutanen banza.
Kuma
Ba wai ce wai ku zauna wai shi ya Allah ya san da suke wannan magana. Ko kai kuma kana son ka kare Bello Turji ne?
A'a, ba kare shi zan yi ba. Ai shi yasa aka sauko da suratul Fili. Sarki ne giwaye, shi ma ai an sauko masa da azaba, Allah ne masa azaba da kansa. To ka gani, duk akwai examples, hakan na faruwa. Allah zai iya tura wani yayi, kuma Allah zai iya yi da kansa. Wannan duk ba wai abun
Mu je mu je mu je za mu je mu yi maganin Bello Turji yanzu nan. Mu je mu kamo shi mu ba yan sanda. Za mu je mu kamo Bello Turji. Bello, Bello, to ɓoye ɓoye cikin ramin nan. Brother Ibrahim, yanzu da na faɗin ga Bello, Bello, gaskiya samun Bello ya wuya, ya wuya. To abin da yasa na ce ya wuya ne, wai wasu sojoji na bashi makamai. To mu mun je mu kamo shi, suwa za su ba mu makamai? Bari mu gaskiya ni dai gaskiya ba zan je cikin wannan dajin ba. Brother Ibrahim, shiga ka kawo muna Bello. In ka kawo shi, mu yi magani shi. Na maka alkawari.
Insha Allah.
Kamo muna shi, ka kawo shi, mun sai na za mu da shi. Mun gode maka, Brother Ibrahim. Stay safe da kai da iyali. Thank you so much. Mun gode, mun gode. Masha Allah. Gaskiya Bello Turji yana fitinan mutane a Nigeria da kuma Africa gaba dai. Allah ya yi maganin shi da mutanen shi yan ta'adda. Suna na Fuad Umar. Wannan short episode na shirinmu Me Ke Faruwa a Duniya, mun yi magana game da wato sirrin na rashin tsaro daga Nigeria. Mun yi magana, ka process magana nan da kyau, ka san kamar mun ajiye shi on point right here on Kibla FM. Website mu shine kiblafm.com. Duk da kuke, ku stay safe. Muna muku fata alkhairi. Ina muku sallama na mutanen kirki, na mutanen janna. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.